To ranka ya daɗe, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji cikakken sunanka da kuma matsayi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Ali Muhammad Bichi, mai ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin addinai, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihin rayuwarka a taƙaice.
To ai tarihin ba mai yawa bane bane, tunda da kin kalla ke kanki kin san ba wani mutum ne mai shekaru ko wanda za a ce ya yi kama da wanda ya wata gwagwarmaya ba. Saboda haka tarihin ɗan kaɗan ne, kuma kamar ɗa ne a gaban iyayensa, tarihinsa ba wahalar nemowa zai ba. Kamar dai yadda kowa ya sani ne, ni an haife ni a garin Bichi. Na yi karatu a gaban mahaifina da ban san yaushe aka sani makaranta ba. Kawai dai na buɗe ido na gani, tunda gidanmu makaranta ce gaskiya. Mun yi karatun addini tun daga karatun Alqur'ani, fiqhu, hadisi, harshen Larabci da sauransu. Mun daɗe ƙwarai a gaban mahaifina. Wannan ta sama da yake makarantar ta mahaifin namu ta zama daidai da makarantun zamani, tunda ta zama irin islamiyyar nan da ake ce mata Islamic Primary School. Za ka iya yin ta kuma ka zana jarabawa ka taho makarantar gaba da sakandare. To ba shakka mun yi ta tun daga matakin soro, mun yi ta a matakin tsari na zamani, kuma mun daɗe ƙwarai da gaske, musamman ma mu da yake 'ya'ya ne da waɗanda suke abokanmu, ba iya shekarun al'ada muka yi ba, musamman saboda karatun Alqur'ani. Malam ya riƙe mu ƙwarai da gaske saboda Alqur'ani, sai da ya ce bari ya gani idan Alqur'ani ya nuna sannan sai mu baro gabansa. Wannan ta sa ba mu baro gabansa ba da wuri, sai daga baya muka zana jarabawar gama primary muka taho sakandare. Na zo Government Arabic College Gwale Kano. Daga Government Arabic College Gwale Kano na tafi Aminu Kano College of Islamic Legal Studies, na yi karatun diploma. Daga nan kuma na fantsama harkokin kasuwanci, sai daga baya na koma jami'ar Bayero University Kano, na yi digiri a nan. Kuma ga harkokin kasuwancin ba a daina ba, ga kuma siyasa kamar yadda kika sani. Wannan shine taƙaitaccen tarihi, kuma dama tarihin kamar yadda na faɗa a farko ba zai zama mai yawa ba, duba da ƙarancin shekarun mai maganar da kuma ƙarancin gwagwarmayar da yi a rayuwa.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, ga ka kana ɗaya daga cikin waɗanda ake damawa da su a harkokin siyasa, kuma har ta kai ga ma Allah ya baka wannan muƙami da kake kai. Shin ya aka yi, me ya ja hankalinka ma har bayan wannan gwagwarmaya da aka yi ta karance-karance da sauran abubuwa na rayuwa, me ya ja hankalinka kasancewar a tarihinka ka bayyana cewa ka yi kasuwanci? Ya aka yi har ka tsunduma harkar siyasa?
Ba shakka, kowa akwai yadda Allah ya halicce shi, kuma ba wani ɗan adam da ba shi da wani abu da yake shine burinsa a rayuwa. Tun ina ɗan ƙarami, duk da har yanzu ƙaramin ne, akwai wani abu da Imamu Shafi'i yake faɗa, yake cewa: "Uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a." Ya ce ina son mutanen kirki duk da bana cikinsu, saboda in ci arzikinsu ranar gobe ƙiyama in samu ceto saboda su. Bani daga cikin mutanen da zan bugi ƙirji in ce ina cikin mutane masu yin daidai. To amma kuma ina so in ga ana yin daidai. Eh, na daɗe tun ina ƙarami ina son na ga ana yin daidai. Ba shakka in akwai dalilai da yawa da suka ja ni siyasa, to wannan dalilin ya fi girma. Kuma ina jin takaici ƙwarai da gaske in ga ana yin ba daidai ba. Shi dai Imamu Shafi'i ɗin ya ci gaba da cewa: "Wa akrahu man bi sana'atihil ma'asi walau kunna sawa'an fi sana'a." Ina ƙin mutumin da shi bai da aiki sai mummunan aiki, duk da sana'ar mu iri ɗaya ce, amma kuma bana son sa. To.
To ko da ni ba mai kirki ba ne, to kuma ban fiye son in ga ina goyon bayan mutane marasa kirki ba. Na daɗe ina ra'ayin siyasa tun ma ban kai lokacin zaɓe ba. Zan iya tunawa a zamanin SDP da NRC ina da ra'ayina. Tunda da wayona aka yi, shekaruna ne dai ba su kai in zaɓe ba. Da ra'ayina kuma ni na san me nake goyon baya. Aka zo DPN, NCPN, UNCP da sauransu, nan ma da ra'ayina akwai wanda nake goyon baya. Sannan bayan an share su 1999 ko in ce 1998, Allah ya kawo PDP da ragowar jam'iyyun da suke, musamman APP da suka yi gwagwarmaya tare a wancan lokacin. Aka zuba mulki daga 1999 zuwa 2003. Na ƙare wa siyasar Najeriya da Kano kallo, musamman a lokacin mun fito daga hannun sojoji. Da irin azabar da 'yan Najeriya suka sha a hannun gwamnatin soja, especially ta daga 1993 zuwa 1998, da wayona sarai na san me aka yi. Na san tsananin wahalar da aka sha, irin wahalar man fetur, tsadar rayuwa, yunwa, talauci, yawo da yagaggun kaya da waye da sauransu, mulki na kama karya, duk ba abin da ban sani ba. Saboda haka da 1999 ta zo aka girka dimokuraɗiyya, Janar Olusegun Obasanjo ya zo a matsayin zaɓaɓɓen shugaban Najeriya. Dole ne a matsayina na mai nazari zan auna in ga da lokacin da Obasanjo ya anshi ƙasa da kuma lokacin da ya gaje ta, kafin ya gaje ta, wanne ne ya fi? Ba ni da dangantaka ko ta kusa ko ta nesa da kowanne a cikinsu, ko shi marigayi Abacha ko Abdulsalami Abubakar ko shi Janar Olusegun Obasanjo. Ba wanda ya sani, ni na san su saboda dole in san su a matsayinsu na shugabanni. Saboda haka ba wani personal abu da zai sa in ƙi wani ko in so wani saboda shi. Kawai zan kalli tsantsar adalci da me ya kamata. Ba shakka Najeriya da 'yan Najeriya sun ɗanɗana kuɗarsu a hannun sojoji. Kuma ko Obasanjo yana ɗan Najeriya ko ba ɗan Najeriya ba ne, ko da yake ba ɗan Arewa ba, ɗan kudu ne shi, duk da yake shi ba musulmi ba, Kirista ne shi. Ba za ka haɗa walwala da 'yan Najeriya suka samu a ƙarƙashin gwamnatinsu da lokacin da su Abacha suke mulki ba. Ba shakka an ta yunƙuri a samu ƙarin albashi a zamaninsa, abin ya gagara. Ba gaira ba dalili aka hana 'yan Najeriya 'yanci. Harkar wahalar man fetur da muke ɗanɗana kuɗar mu yanzu a hannun gwamnatin APC, an yi mana flashin makamancin wannan wahala a zamanin gwamnatin Janar Sani Abacha. Mota za ta yi sati, wata ɗaya a gidan mai tana bin layi. Duk mun san wannan, ba da wai muna yara ba, mun isa ma mu je mu sha mai a gidan mai a wannan lokaci ɗin. Saboda haka mun ɗanɗana kuɗar mu ƙwarai da gaske. Wannan matsalar ta zama tarihi da zuwan Janar Olusegun Obasanjo. A matsayina na wanda nake tsayawa in tsayin daka ne ƙoƙari wajen yin adalci ko ne reasoning akan duk abin da na sa a gaba, ba na ɗaukar maganganun teburin mai shayi ko wane ya ji ga wane ko ta maganganun da ake yi a majalisun kasuwanni cewar ai da Abacha ya yi tsawon rai, ya yi tanaji, za a ji daɗi, kaza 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 kaza. Wannan ba labari ba ne ba. Kuma Bahaushe ya ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Aka ce da kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a ƙasa. Allah ya sani a irin fahimta ta na wuce na yi siyasar ɓangaranci saboda kawai wani ɗan yankina ne. Ba maganar ɓangaranci ba, mutum ko a gidan me yake idan bai daidai ba, ni zan dube shi zan gaya mai bai daidai ba. Idan hali ya bani dama in gaya masa. Idan hali bai bani dama in gaya masa ba, ni a zuciyata na san ba daidai yake ba. Amma wannan ba zai hana ran da kuma ta kama ya gane na san ba daidai yake ba. Zai gane na san ba daidai yake ba, ranar in ta zo ni kuma ba abin da zai hana ni nuna masa cewa wane ba fa daidai kake yi ba. Saboda haka Obasanjo ya zo ya anshi Najeriya, abin da aka yi ta yunƙuri na a ƙara albashi shekara da shekaru ya gagara aka yi a zamaninsa. Kowa ya san malaman jami'a kafin zuwan dimokuraɗiyya lokacin Obasanjo daga 99 zuwa 2007. Mafi yawancinsu waɗanda suke da ƙarfin cikinsu suke da ɗan ruɓaɓɓen mota, fasinja suke ɗiba. Za ka je ka tadda su a Na'ibawa suna ɗaukan lemo a motocinsu. Waɗanda ma ba su da damar siyan ruɓaɓɓiyar motar a cikinsu, irin wahalar da suka sha a wannan lokacin ba 'yar ƙanƙanuwa ba ce. Wannan ce ta jefa malaman jami'a cikin wata irin siyasa mai tsananin gaske, suka dinga wa gwamnatoci tawaye saboda mawuyacin halin da suke ciki. Ba shakka An samu ci gaba daga 1999 zuwa 2003 a matakin ƙasa. Haka a matakin jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya jagoranci gwamnatin Kano. Babu cece kuce da ba a yi ba da propaganda. An shiga rigar addini, an yi duk abin da za a yi domin a ɓata shi. Na kalle shi a matsayinsa na wanda ba ɗan garinmu ba, ba mu da wata alaƙa da shi ta jini. Na tabbatar cewar a yanda ya karɓi gwamnati a hannun Kanal Kwantagora, ba shakka ya yi a rawa gani, ya kamata a yaba masa. A wannan lokaci nakan zama abin kwatance idan na kafe wajen ra'ayin wannan bawan Allah da nuna cewa ni fa ina tare da shi, ba ruwana da ra'ayin kunzumin al'ummar da suka taru suke sukarsa. Saboda ba dole ba ne ba a ce in ka gane abu kaza gaskiya ne, saboda gudun kada a ce ba ka da kirki ko wani abu makamancin wannan, wai kuma sai ka bi yarima a sha kiɗa. Bana haka gaskiya. Ƙarshen abin da zan maka kawai in maka shiru idan kai baka isa in magana da kai ba. Ko kuma lokacin da zan yi maganar bai ba, sai in jira lokaci kawai. Amma ba wai don ina jin tsoron ka ko kuma wai don in faranta maka rai, na san abin da kake ba gaskiya ba ne in goyi bayansa. Ba shakka wannan ce ta sa na daɗe ina ɗanɗanar ƙalubale ƙwarai da gaske, especially da rigimar shari'a ta taso. Tun a wancan lokacin ina ji idan za a ƙirga mutanen da suka gane maganar shari'a da aka ƙirƙiro ta a arewacin Najeriya magana ce ta gafiya a tsira da na baki. Ina cikin tsirarin wanda a karon farko na fahimci haka. A lokacin na yi magana a inda ya kamata na yi magana ba tare da jin tsoron masu zargin masu zargi ba. Na fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske, kuma daga baya time ya yi vindicating ɗina cewar abin da na faɗa haka yake. Ba ni da wani abu saɓanin ga addinin Allah ya ɗaukaka. Amma abin da ban yarda da shi ba, wani mutum ya ɓoye wata buƙatarsa ta biyan buƙatar rai ta son zuciya, ya girka da gudu bayan addinin da ba mu da kamarsa, ya laɓe a ƙarƙashinsa domin wannan buƙatar tasa ta biya, wanda kuma Allah ya haska masa shi ya gano shi, ya ce bai yarda ba, ya watsa masa tsaba domin kaji su bi shi su zazzage shi. Wannan zai zama kamar abin da Bature ke kira intimidation, ko ka yarda ko baka yarda ba dole a tursasa ka kai. Ni kuma ban yarda da shi ba a tsarin rayuwata. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilan da ya sa na shiga siyasa, domin na nuna iya fahimtata da cewa tun da siyasan nan gaba ɗaya an ɗauke ta, mu musamman nan Kano, addini yayi tasiri matuƙa a cikinta. To ina da masaniya 'yan mitsitsiya daidai gwargwado akan abin da ya shafi siyasa Islamiyya, kuma mafi yawan waɗanda suke buga ƙirji suna tutiya da ita, ni na san ƙarya suke kuma ba masu da masaniya akan ta, kawai suna so su yi amfani da damar da suka samu ne domin su yaudari bayin Allah. Kuma alhamdulillah, musamman mu a nan Kano, wannan kasuwar ta ci sau ɗaya ta ƙare, kuma har abada ba za a ƙara makamanciyarta ba.
To ranka ya daɗe, a wannan matsayi ko kuma muƙami da Allah ya baka, wane irin tunani ne da ku ko kuma shiri na ganin cewa an tallafa musamman ɓangaren makarantun addini haka, musamman na tsangayu, duba da irin yanayin da suke ciki a yanzu?
Ba shakka jama'ar Kano ina musu murna da samun tsayayye jajirtaccen gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai daraja, mai mutunci, mai hangen nesa. Musamman da kika yi maganar tsangaya, kika yi maganar Islamiyya. Shi gwamnan Kano mai ci a yanzu, idan aka ce Islamiyya ko aka ce tsangaya, to kin taɓo gidansu. Shi gwamnan mai ci a yanzu, ina wa duk wani ɗan tsangaya ko wani malamin Islamiyya ko ɗalibin Islamiyya murnar cewar yau abu naku maganin a kwaɓe ku. Domin wannan bawan Allah tsangaya ce ta haife shi, kuma karatun Islamiyya ne ya haife shi. Kafin zaɓe, kusan duk wanda yake bibiyar harkokin siyasar jihar Kano ya ji ni ina faɗan nasaba da dangantakar wannan bawan Allah, musamman akan abin da ya shafi harkar addini. Mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tarihin Kano da musuluncin jihar Kano ba zai cika ba sai ka sa iyayensa da kakanninsa a ciki. Idan kana so ka san mutum me zai iya yi, ka duba ka ga su waye suka haife shi. Shi yasa iyayenmu da kakanmu yanzu ko aure ka je nema, idan ka kawo yarinya, abin da suke fara tambaya, 'yar gidan su waye. Haka idan mace ta kawo miji, sai a ce ɗan gidan su wa kika ɗauko. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'irqu dassasun. Shi jini ko jijiya na so take yi.
Idan ka auro 'yar gidan mutan kirki, ka tabbatar za ta haifar ma 'ya'yan kirki. In ka auro 'yar gidan mutanen banza, an ka ga 'ya'yan banza a 'ya'yanka, dama kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Haka ke ma mace, ki nema wa ɗanki, 'ya'yanki uba na gari, domin in kin san wanda za ki aura nasabarsa ba mai kyau ba ce, kar ki mamaki dan kin ga marasa kirki a cikin 'ya'yanki. Saboda haka gado da abin tsiya da na arziki duka ana gadansa. To 'yan tsangaya da 'yan islamiyya, yau gwamnatin jihar Kano ta kuce. Domin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mahaifiyarsa wanda ya haife ta Shehu Abubakar Nawali, shi kuma wanda ya haife shi Shehu Aminu, shi kuma wanda ya haifi Shehu Aminu Shehu Malam Umaru Walin Zazzau, shi ne ya haifi Shehu Aminu. Shehu Malam Umaru Walin Zazzau kaka ne ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. A matakin farko tukunna sharifin Allah ne, sharifi ne, Ahlul Baiti ne. Saboda haka gwamnan jihar Kano in ka kira shi da sharifi yanzu ka yi daidai har gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan wanda ya haifi mahaifiyar tasa mubasharatan, ma'ana Malam Abubakar wanda ya haifi mahaifiyar gwamnan Kano Abba. Lokacin da Shehu Ibrahim Inyass ya zo Najeriya, Shehu Ibrahim ya zo Najeriya ne ta sanadin Sarkin Kano Alhaji wanda aka sani da Abdullahi, aka fi sani da Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Baban mai martaba Sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero. Shi ne sanadin zuwansa Kano lokacin da suka haɗa aikin hajji. Da suka haɗa aikin hajji, ya ga abin da ya gani na karama, ya gayyato shi, ya ce yana so ya zo Kano domin ya sa Kano ta samu albarkarsa. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Kano, duk Kano wanda mai martaba Sarkin Kano Alhaji Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya tura ya je ya taro Shehu Ibrahim shine Malam Abubakar Nawali, kakan gwamnan jihar Kano mai girma gwamna Injiniya Abba, shine ya taro Shehu Ibrahim. Idan kina maganar addini da Islamiyya da Alƙur'ani da duk wani abu da ya shafi harkar tsoron Allah, idan kika yi maganar wasu malamai a Kano da aka yi ana ce musu taurarin Kano. A cikinsu akwai Malam Sheikh Malam Tijjani Zangon Bare-bari, Shehu Atiku Sanka, Shehu Malam Mai Hula, Shehu Sani Kafinga, Shehu Mijin Yawa, Shehu Malam Nasiru Kabara da sauransu, manya-manyan bijiman malamai a Kano. Dukkaninsu waɗannan babu wanda bai sallama wa kakan mai girma gwamna Injiniya Abba, Shehu Malam Abubakar Nawali. Domin Shehu Malam Tijjani, in ana magana a ɗariƙar Tijjaniya a faidar Shehu Ibrahim, daga nan har Murtaniya an sallama wa Shehu Malam Tijjani na 'yan mota, an sallama masa. Ko baka san haka ba, in ka je ka ji kalamansa da irin abiyat da ya zuba a wannan da'ira kuma ya ci lafiya, kai ka san cewar an sallama masa ne. Sai da ya kai matsayin da a duniya ba inda Shehu Malam Tijjani ke zuwa ya je ya zauna ya yi karatu, sai dai a zo shi tasa zawiya a saurari karatunsa, sai gidan su mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba. Yakan tashi ya ɗau ishiriniya ya tafi har ya kasai gidan da aka haifi babar gwamnan Kano Injiniya Abba, ya je ya zauna a yi karatun ishiriniya. Duk Najeriya ba gidan da mai Sheikh Malam Tijjani Zangon Bare-bari ya isa ya ɗau ƙafa sai taka ya je ya zauna ya yi karatu a can sai gidan kakan mai girma gwamna Injiniya Abba. Saboda me? Shi ilimi sun ce ya alu wa la yu'la alaihi, shi ne yake ɗaukaka amma ba a ɗaukaka kansa. Amma saboda neman albarkar gidan su mai girma gwamna Injiniya Abba, Shehu Malam Tijjani, ashe aka yi maganar addini, aka yi maganar Alƙur'ani, aka yi maganar tsangaya, idan aka yi maganar gwamnan Kano mai ci a yanzu, to 'yan tsangaya, 'yan islamiyya sai su ce nasu ya samu. Saboda haka gwamnan Kano mai girma Injiniya Abba ya yi nisa wajen irin shirin da yake wa tsangayoyi a jihar Kano da islamiyoyi. Ya kafa kwamitoci na musamman, ina ciki, ya yi shiri ba na wasa ba wanda ba a taɓa ko a mafarki makamancin irinsa ba. Saboda me? Duk wanda ya yarda karatun Alƙur'ani zai yi, karatun addini zai yi, karatun tsangaya zai yi, karatun littattafan fiƙihu, hadisi, sira zai yi a jihar Kano, tana mai tabbatar maka da cewar kakarsa ta yanka saƙa. Kuma harshen Larabci, irin mutuwar da i ƙarƙashin gwamnatin Gandujiya, ba shakka mai girma gwamna shirye-shirye sun yi nisa wajen kawo wa harshen Arabiya ɗauki kusan shekaru da aka yi masa shaƙar ƙanshin mutuwa. Saboda haka abin da aka shirya wa addini a gwamnatin Kano, abin da aka shirya wa tsangaya, abin da aka shirya wa islamiyya, babu shakka ko shi mai girma gwamnan ba zai iya gaya miki irin Ƙarfin tanajin shirin da i ba, saboda irin kyakkyawan shirin da yake da shi a kai. Sai dai mu kira al'ummar jihar Kano da ma musulmin duniya baki ɗaya da su taya wannan bawan Allah da addu'a wajen cimma gaci, domin babu shakka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kuma za a ce ba shakka ɗan dangi ya zo, ɗan mutunci ya zo, ahalin abin ya samu. Dama ba komai yake lalata al'amuran rayuwa ba irin a jingina su ga waɗanda ba ahalinsu ba. Kano garin musulunci ce, Kano garin Alƙur'ani ne, Kano garin tsangaya ne, Kano garin hadisi da sirar manzon Allah da ƙaunar Annabi ce. To yau an ɗau wanda yake shi ba shi da gefe a wannan ɓangaren. Alaƙarsa da addini ba ta ɓangaren mahaifiya ba ne ba kawai, ta ɓangaren mahaifi, ba sarauta kaɗai suka gada ba. Shi mahaifin nasa, Shehu Malam Kabiru, da kakansa Ɗan Makoyan Kano. Tsakanin mai girma gwamna da sarkin Kano Ibrahim Dabo hula biyar ce. Hula biyar ce. Shi sarkin Kano Ibrahim Dabo ya haifi sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ya haifi Galadiman Kano Yusufu. Shi Galadiman Kano Yusuf ya haifi Galadiman Kano Bashari. Galadiman Kano Bashari ya haifi Ɗan Makoyan Kano Yusuf. Ɗan Makoyan Kano Yusuf ya haifi Kabiru. Kabiru ya haifi Injiniya Abba. Saboda haka shi sarkin Kano Ibrahim Dabo akwai yayansa Malam Jamu, kowa ya san shi a fagen ilimin addini da sufanci da malinta. Saboda haka ashe ba kaɗai sarauta suka gada ba, ci ta ko'ina wuta biyu ne, gaba da baya, ya gaji sarauta ya gaji malinta, musamman abin da ya shafi ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al'ummar har gwamnonin Najeriya da suke gwamnati a yanzu tare da mai girma gwamna, ina taya su murna da Allah ya sawo musu gwamnan Kano a cikin lokacin da suke gwamnati da shi tare, domin za su ci albarkarsa. In dai zama da mutumin banza yana cutarwa, to haka zama da mutumin kirki yana amfanawa, haka adalcin rayuwa. Saboda haka gwamnonin Najeriya da suke ci a wannan tenuwa daga 2023 zuwa shekara 8 da za a yi nan gaba bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ina musu murna da samun gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikinsu. Eh, ƙwarai da gaske.
To ranka ya daɗe, akwai batu da ake na ragaitar haka mabarata, inda a kwanakin baya da suka wuce, kwanaki ba su ina ga 3 ko 5 ne ba haka, akwai ministan babban birnin tarayya Abuja da ya fitar da sanarwar musamman a can birnin tarayya za su fara kame mabarata da sauransu. Amma kuma a kwanan nan ko a ɗazu ne da safe ina duba jaridu, sai na ga wata ƙungiya ta fitar da sanarwa irin kamar dai ana caccakar matakin nasa kan cewa matakan da ake kai yanzu na matsin rayuwa su suke sawa da su almajiran da suke makarantu haka na allo da kuma su wanda suke fitowa kan titi suna bara. Shin ya kuka kalli wannan abu?
To akwai bambanci tsakanin, amma ban sani ba ko kin ban wancan topic ɗin ne, saboda mu muna maganar tsangaya, karatun Ƙur'ani da islamiyoyi, kuma kina bara yanzu in kika ɗau almajirai kaso 100, kaso 90 fa ba fa masu karatu ba ne, masu neman abinci ne.
Masu neman abinci.
Zo wasu da yawa ana ganin talauci da ƙuncin rayuwa ne yake sa a ɗebo su daga gidajensu a kawo su su zo su yi karatun Alƙur'ani, kamar an fake ne da karatun Alƙur'anin, amma duk magana ce ta neman abinci. To wannan ba zai rasa nasaba da rashin kyan shugabanci ba. Ba mu samu kyakkyawan shugabanci ba ne ba gaskiya. An daɗe ana yi wa harkokin rayuwa al'umma zagon ƙasa, ana yi mata ta'addanci ba tare da ana tunanin gobe ƙiyama ba. Ba shakka idan ka ce akwai talauci, kuma ba ma sai dole ma akwai shi, yana cikin abin da yake taka muhimmiyar rawa wajen barace-barace da sauransu. Amma idan ka ce karatun Alƙur'ani ko tsangaya ko littattafai ba shi da alaƙa ta asali ko ta kusa ko ta nesa da maganar wai ka ɗau ka tafi kai bara don za ka yi karatun Alƙur'ani. Saboda shi karatun addini, addinin Musulunci abu ne mai daraja, mai kima, mai mutunci. Idan ka ga mutum yana yi, to wannan kuma laifi ne na shugabanci da aka samu ruɓaɓɓun shugabanni da suka jefa mutane ƙangi. Ba wanda zai so ɗansa ya ɗau kwano ya tafi yana neman abinci. Kowa asalan abin da ya so ɗansa a ce kullum yana tare da shi, in ma baya tare da shi yana da ra'ayi ya ɗau ɗansa ya kai wani waje karatu. To burinsa ɗansa ya rayu irin yadda 'ya'yan gwamna suke rayuwa, irin yadda 'ya'yan sarki suke rayuwa. Wannan shi ne. Kuma matsaloli ne sun taru sun mana yawa, tun daga kan shugabannin zuwa mu kanmu da ake shugabanta, kuma ba za a samu mafita ba sai mun yarda cewar muna da matsalolin, kuma sai mun yarda cewar gyara muke so. Duk inda shugabanci ya kai da son a gyara, idan na ƙasa ba su shirya ansa gyara ba, gyara ba zai yiwu ba. Amma kuma shi gyaran a kaso 100, kaso 80 Yana ɓangaren shugabanni. Idan shugabanni za su aje son zuciya, su yadda cewar akwai gobe alkiyama, su tsaya su yi abin da ya kamata. To waɗanda za su yi taurin kai a cikin mabiya ba su da yawan da za su gagara, za a iya yin maganin matsalolin. Saboda haka ni bara ne da sunan karatun Alƙur'ani ko akasin haka wani abu ne wanda za a ce rashin iya jagoranci ko kuma rashin gaskiyar shugabanni shi ne ya haifar mana da ita.
To amma ranka ya daɗe, ba ka ganin su kansu a ɓangaren malaman nasu da suke karɓar su babu wani mataki da za a ce sai an tantance, kamar yaro in za a kashi akwai tsarin na abinci wajen ciyarwar shi da sauransu da ba sai ya fita ya nema a kansa?
Kamar yanzu da kike wannan maganar, ni na gaya miki mai girma gwamna ya kafa wani kwamiti na a duba ya za a taimaki tsangaya. Ina ciki, mun kewaya, na je wata tsangaya. Abin da na gani ya burge ni ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
A cikin Kano take, a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Wannan tsangaya dama ba za ka kawo ɗanka su karɓa ba sai ka kawo masa, ba abinci za ka kawo masa ba, kuɗin abinci za su ƙirga maka na tsawon wannan tam ɗin, sai ka kawo sannan za su karɓi ɗanka.
Ba batun bara.
Eh, da kuɗin maganinsa in yi rashin lafiya, da kuɗin sabulinsa. Kuma tsangaya ce mai faɗin gaske. In yaro ya shiga makarantar nan, to ya fa shiga kenan. In kin ga ya fito, Juma'a ce da masallacinsu a gefen tsangayar, zai fito ya zo ya sallar Juma'a. In ya sallar Juma'a nan, ko gari ba zai shiga ba, zai koma sai kuma wani satin. Ba mu gaya musu za mu ba, ballantana a ce shirya mana suka yi, zuwa kawai muka yi suka gan mu, muka shiga muka ga abin ya burge mu. Ba mu ga wani yaro ɗaya da datti ba, almajirai sama da 3,000. Muka ga ga abincinsu nan, inda ake dafa abincin kaɗai sai gidan attajiri zai samu wannan kulawa ta ɓangaren tsafta da abin da ya kamata. Ba ka ji wani wari ba, a ce mutum 3,000 suna rayuwa a waje, ko ka zo wucewa ta wajen banɗakinsa ka ji irin ba daɗin nan, duk ba a samu ba. Kuma ba a ƙarƙashin gwamnati take ba, tsangayar wani bawan Allah ne ke kula da ita. In kika ji 'ya'yan suwaye a cikin wannan tsangayin, za ki sha mamaki. Me yasa 'ya'yan wasu ake kai su? Saboda shi malamin ya yarda ya tsaya abin da ya kamata. To ashe duk maganar da ake cewar idan za a yi karatun Alƙur'ani sai an yi dauɗa, sai an yi ƙazanta, sai an yi bara, kin ga duk ba gaskiya ba ne ba. Kuma na tabbata ba wani malamin tsangaya da almajiransa suke bara ko suke rayuwa cikin ƙazanta ko suke rayuwa cikin dauɗa ko rashin lafiya ko rashin tsafta da zai je wannan tsangayar bai yi sha'awar ina ma wannan tsangayar tsangayarsa ba ce. Saboda haka akwai ƙarancin wayar da kai, wani abun ma ba su sani ba ne. Saboda haka gwamnatin Kano shirye take da ta su kansu malaman tsangayoyin nan ta ja su a jiki, ta haska musu cewar wannan harkar da suke ciki mai kyau ce, kuma duniya ba za ta taɓa rayuwa ba sai da harkar tsangaya. Ba burin gwamnati, musamman gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shine ta share harkar tsangaya ba. A burinta ta inganta ta. Su kansu malaman da suke ansar yaran abin tausayi ne. In kika je kika ga rayuwarsu, su kansu suna buƙata a ba su tallafi. Saboda haka gwamnati mai daraja, mai hankali, mai mutunci ba rigima za ta yi da su ba. Mai girma gwamna shirye yake da shirya musu seminoni. Idan ta kama ma a kai su wasu garuruwa, za a ɗauki nauyinsu, ko a kai su irin waɗannan tsangayoyin da na ce da ke mun ziyarta, sun zama abin sha'awa ƙwarai da gaske. In kika ga malamin nan, ba duk profesa ne da yake aiki a jami'a yake da nutsuwarsa ba, kuma ɗan tsangaya ne, cikakken ɗan tsangaya ne. Yadda duk kika san wani malamin tsangaya, shi ma duk wani abu da ake cikawa a kira mutum ɗan tsangaya, shi ma ya cika shi. Amma ya bi da abin ta tsari. Nake cewa malaman nan da suke koyar da yaran nan, kiga yara suna kwanciya a bakin kwata, suna yawo da yagaggun kaya. Shi kansa malamin yana buƙatar tallafi, gwamnati bata tallafa masa ba, al'ummar unguwa ba su tallafa masa ba, iyayen yaran da suka kawo masa 'ya'yan su kansu ma buƙatar tallafi suke, balantana su tallafi 'ya'yansu, su tallafi rayuwar malamin. Wanda kuma a ƙa'ida ya kamata in ka ba wa mutum ɗanka yake kula da shi, bayan ka kula da ɗan naka, ka in kana nemo wa karatun ɗan naka albarka ma, ka fara kulawa da matsalar malamin sannan ka kula da ɗan naka. Amma duk babu. Saboda haka su kansu malaman tsangayin nan abai baɗan tausayi ne. Kuma as far as gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf is concerned, zai yi duk mai yiwuwa su kansu malaman tsangayoyin nan a haska musu ta fuskar bita, a nuna musu cewar suna da daraja, suna da matsayi, suna da mutunci. Wannan abu da suke abu ne da duniya ba za ta taɓa rayuwa ta zauna lafiya ba sai da shi. Domin ka share tsangaya, ka share harkar karatun allo, ka share tsarin da baƙi ɗan uwana zai ɗau takarda da alƙalami ya karya, Ya rubuta Alƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi. Wanda kuma duk al'ummar da ta rasa wannan ta shiga uku, ta lalace. Mu mun san muna cin arzikin waɗannan mutane. Saboda haka za a fito da su, za a bunƙasa tsarinsu. Ba rigima za a yi da kowa ba, amma za a zo da tsarin da sai an wayi gari alfarmar Annabi da yadda Allah Maɗaukakin Sarki, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, ba wani yaro da za ka gan shi a titi yana ragaita da sunan ya zo karatun Alƙur'ani. Magana ko masu zuwa daga wasu garuruwa, su ma duk wani abu ne da dole hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Magana ce sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnonin jihohi, kowanne a garinsu me ya kamata ya yi, abin da ya kamata. Na gaya miki, babu wani mutum da zai so ya haifi ɗansa ɗan shekara 5, 6, 7, 8 har zuwa 20 ma a ce baya kusa da shi, saboda soyayya take tsakanin uba da ƙananan 'ya'yansu. Sannan idan mutum ya fara girma, duk inda uba yake, ɗansa ya fara 18, 19, 20, yana so ya dinga ganinsa kusa da shi domin ya tallafa masa. Ba wani yanayi da yake zuwa a ce yau uba a cikin yanayin yana jin cewar yau kuma na kuma gaji da zama kusa da ɗana, ina da buƙatar in samu distance tsakanina da shi, babu. Kawai yanayi ne yake tursasawa. Yana da buƙata a wayar da kan iyayen yara tukuna, a wayar da kansu kansu malaman tsangayoyi, sannan a ja hankalin mahukunta su yi abin da ya dace. Domin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ga baki ɗayan mu kiwo aka bamu. Iyaye za a tambaye su akan haƙƙin 'ya'yansu, 'ya'ya za a tambaye su akan sun bi iyayensu, malamai za a tambaye su akan haƙƙin ɗalibansu, ɗalibai za a tambaye su akan biyayya, sun wa malamansu biyayya. Ballantana masu mulki da aka ɗau dukiya da amana ta al'umma aka ba su, za a tambaye su akan amanonin da aka ba su. Kuma wanda duk yayi wasa, yayi sakaci ko yayi da gangan, ba shakka inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana nan a madakata yana jiran waɗanda suka ci karensu ba babbaka. Amma gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba gwamnati ce ta makaranta Alƙur'ani, gwamnati ce da ta zo ta mutunta masu karatun Alƙur'ani, gwamnati ce da ta zo ta kawo tsari da tsafta a cikin abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, domin limamin gwamnatin ɗan gidan makarantar Alƙur'ani ne, ɗan gidan tsangaya ne, ɗan gidan makarantar Islamiyya ne, ya san daraja da kima da mutuncin makaranta Alƙur'ani da Alƙur'anin kansa. Kuma wani mawaƙi yana cewa akrim bi qaumin akramul qur'ana, mamakin mutanen da suka ƙarar da rayuwarsu wajen girmama Alƙur'ani. Wahabu lahul arwaha wal abdana, sun yi kyauta, sun ba wa Alƙur'ani jukkunansu da zuciyarsu. Qaumun qad ikhtara ilahu qulubahum, mutane ne wanda Ubangiji ya zaɓi zuciyarsu. Litasira min gharsil huda bustana, wannan zuciyar Allah ne ya zaɓe ta kawai don ta zama gonar da za a dinga shuka shari'a. Wani burinsa kawai shi ya zama Dangote, wani ya zama Aminu Ɗantata, wani ya zama ɗan siyasa gagarumi, wani ya zama wani ma'aikacin banki. A'a, su waɗannan sun ce su kawai burinsu a ce musu gangaren ko gwani ko kawai a fagen Alƙur'ani. To Allah ne ya zaɓi zuciyarsu don ta zama gona ta shuka shari'a, domin Alƙur'ani shi ne shari'a. Saboda haka mutane ne masu daraja da mutunci wanda gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba za ta mutunta su, za ta fito musu da tsarurruka ba tare da an ci zarafin kowa ba ko an ci mutuncin kowa ba. Domin yawon ma ana barace-baracen shi ma nau'i ne na tauye haƙƙi da tauye mutunci. Saboda haka insha Allahu tabaraka wa ta'ala wannan abubuwa ne marasa daɗi za su zama tarihi cikin ruwan sanyi ba tare da wani ya ci mutuncin kowa ba. Wannan shine taƙaice abin da zan faɗa game da abin da ya shafi harkar tsangaya da kuma alaƙar tsangaya da gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba.
To a ƙarshe, ranka ya daɗe, menene saƙonka na ƙarshe ga shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano da kuma jagora Injiniya Rabi'u Musa?
To, saƙona a gare shi mai girma gwamna Injiniya Abba shine kullum dama ni ina cikin mutanen da suka fahimci mai girma gwamna ƙwarai da gaske. Ba zan ce ina cikin na gaba-gaba, amma dai ina ciki. Mai girma gwamna Injiniya Abba mutum ne wanda yake duk yanda kake tunanin zuciya mai tausayi mai imani, to ya fa wuce nan. To kuma ya fi ni sanin cewar ba wani abin arziki da za ka ɗauko baka samu ƙalubale ba. To saboda haka kuma ya fi ni haƙuri da hangen nesa da sanin ya kamata da kawaici. To ba za a taɓa cimma gaci a kai inda ake so a kai ba sai an daɗa ƙanƙame waɗannan abubuwan. To shi baya buƙatar ma ka bashi saƙo a wannan ɓangaren. Domin in zai aiki da saƙon mu ma sai dai mu ce ya rage mu in dan ta tamu zai buga, zai daka. Saboda haka da shi da jagoran tafiyar mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutane ne masu hangen nesa da kowannensu ya taka muhimmiyar rawa wajen taimakon Alƙur'ani da makaranta Alƙur'ani. Duk ƙaryar shari'ar nan da aka dinga yi a garin nan, babu mutanen da suka taimaki musulunci da addinin musulunci da Alƙur'ani da makarantar Alƙur'ani a aikace, ba propaganda ba, ya maɗiɗin siyasa ba, irin mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka saƙona gare su shine Allah Ubangiji ya kai mizaninsu, Allah ya ji ƙan iyayensu, Allah kuma ya cika musu buri alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Na gode, assalamu alaikum, ni ma na gode.